الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Laraba, 28 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 12 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 104 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin gaba ne na tara da ke bayani akan mawqif salaf salih min al-mubtadi'a. Menene matsayin magabatanmu na ƙwarai, abun koyinmu akan wannan manhaji, dangane da abin da ya shafi 'yan bida'a? Za mu tashi inda malam ya ce: wa ƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ila yau annabi ya ce, ma min nabiyin ba'athahu Allahu fi umma, babu wani annabi da Allah madaukin sarki zai aiko shi cikin wata al'umma qabli, ko babu wani annabi da Allah madaukin sarki ya aiko cikin wata al'umma da suka zo kafin ni, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face yana da 'yan gani kashe ni waɗanda suke mataimakan shi a cikin wannan al'umma, wa ashabun, kuma yana da sahabban da ya akhuzuna bi sunnatihi, su ne waɗanda suke ɗaukan sunnan shi, wa yaqtaduna bi amrihi, kuma suke koyi da duk wani umarni da ya ba su. Wannan shine tsarin da ya kamata duk wani wanda yake bin wannan manhaji ya zama. Dole ne ya zama a jagoranku wanda yake gudanar da ku akan wannan manhajin, ya zama duk abin da yake ɗora ku akan sunna da gaske kuke yi, al'amuran rayuwanku da kuke da gaske kuke yi. Da yawa za ga mutane abin da ya shafi addini wani lokaci shi kaɗai ne suke ɗaukan umarni daga jagoransu, amma abin da ya shafi rayuwa kowa yana yin nashi ne daban. Sun kasa fahimtar cewa al'amarin rayuwan in ya tafi haka a hagungunce yana komowa kuma yi mummunan tasiri game da addinin. So salaf ba sa haka. Duk abin da ya shafe ka na rayuwanka, to za ka zo tare da jagoranka za ku yi, ma'ana za ka nemi shawaran shi, za ka nemi fashin baki dangane da al'amuran, za ka yi ƙoƙarin gabatar mai kafin ma tukuna ka shiga cikin wannan al'amarin, don ka gane menene mafita cikin wannan al'amarin naka. Na babu ban takaici in aka ce sunna, ɗauka suke ƙannin farilla kaɗai abin da ya shafi addini. Sunna yanayin rayuwa. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa sai mutum ya tafka kure, ya faɗa rami, ya faɗa kwazazzabo, ya shiga cikin ruɗani, sai daga baya kuma sai zo yana son ya mai da kai sakare. Wa a lokacin ne zai nuna maka ai ana tare, wai yana neman me zaka ci. Amma sanda abin yake bako, yake sabo, yake ɗanye fatau, me yasa ba a zo an gabatar da kai a cikin al'amarin ba? Da irin waɗannan abubuwan ne kake gane su wane ne suke da gaske a cikin wannan tafiyan, suwaye kuma ba da gaske suke ba. Allah shi kiyaye. To shine sai ce summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. To bayan waɗannan sahabbai da hawariyun sun wuce sun shuɗe, to sai a samu wasu 'yan baya, su kuma za su biyo bayansu, ya ƙolo na ma la ya fa'alu, abin da ba su yi suke faɗi. Za ka zo za ka zauna rumi-rumi da mutane, ga abin da ya kamata za a yi kuraba a haka, amma Allah ba za su yi ba, ba haka suke ba. Kun gano wannan? Shi yasa za ku ji wani lokaci ina yawan faɗin ce su wani ba fa da gaske suke yi ba. Abin da nake nufi suna cikin waɗannan da in maganan addini ne ko sunna ko wani harka in ya taso inda baki ne, to da yanzu duk an gama gina Najeriya da ƙasashen Afirka da sunna. Amma abin da za a tsaya a yi aiki da gaske, abin da bai ta kara karya ba, ba za su yi ba. Amma in a bar su a fagen surutu ne, sun fi kowa yin shi. Yasa waɗanda suke ɗabi'u a cikin ku, ku hankali, don na san ku ai. A bakin surutu in za ka ba su daman a zauna a ta magana, to gwanaye ne. Amma duk wani abin da ya shafi a yi aiki da gaske, su waɗannan raunana ne. To su irin waɗannan a cikin kowace irin da'awa to sharri ne su. An gano wannan? Sharri ne, ba sa komi sai surutu. Ya ƙulu na ma la ya fa'alu wa ya fa'alu na ma la yi umarun. Kuma za ka same su kullum suna yin abin da ba sa su ba, karambanin tsiya. Za su hasashi abu suna ganin su wata tsiya ce a cikin tafiyar, nan da nan sai su ƙirƙiri abu sai su aiwatar, ko su saki wani umarni ko wani abin da ya kama da haka. Na farko abin da aka sa su ba za su yi ba, sai surutu. Kuma za ga suna shiga shara ba shanu a cikin harkokin da'awa da harkokin rayuwa. Yanzu tsakani da Allah jama'a, ko nan muka ci birki muka datsa hadisin nan muka tsaya, waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'an, yabansa annabi yake ko sukan sai ke yi? Eh, to don Allah waɗanda suke da wannan halin a cikinku ba za a ji tsoron Allah su gyara ba? Yanzu misali idan muka kau da su a cikin harkokinmu, don Allah mun yi laifi? Ya kada kowa gyara zaman shi. Ba sai na ce wane da wane da wane ba, duk wanda ya san wannan ɗabi'an shi ne ya fi sani. An gano wannan da kyau ko? Yawwa. Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Duk wanda ya yaƙi irin waɗannan mutane da hannun shi, wannan mumini ne. Waman jahadahum bi lisanihi, wanda ya yaƙe su da harshen shi, fa huwa mu'min, wannan ma mumini ne. Waman jahadahum bi qalbihi, wanda ya jihadi da su da zuciyar shi ta hanyar ƙin abin da suke yi, fa huwa mu'min, wannan ma mumini ne. Amma walaysa min wara'i zalika min al-iman habbata hardal. Bayan waɗannan ukun ku, to duk wanda ya tsaya shi ni ba ruwa na, ba na son zargi, ha mu yan gwamnatin yan ba ruwanmu ne, to wannan bai da imani ko da kaman ƙwayan komayya. Shi sa nakan yawan yi maku magana in ce in kun ga ɓanna ku yi magana, ku yi magana. Daga ran da za ga ɓanna kai ba ruwanka, cin da ba kai ta shafa ba, wallahi baka da imani ne, baka da imani ne, ba ba ruwanka ba ne, imani ne kan rasa. Akwai ɗan uwa da nake mutunta shi, ya faɗi wata magana wani lokaci, kawai abin da na bashi uzuri bai san abun ba ne. Muna magana akan waɗanda suke yin abubuwa ba daidai ba, sai ke cashin ya gaya mutum, ya gaya mai, ya gaya mai, sai ya rabu da shi. Ya ce a'a, ka rabu da shi, kai da Allah baka aiki, kai da kake ma'aikacin ofishin Allah, ya za ka rabu da shi? Ai aiki ne ya same ka har ya mutu haka mutu, dole sai ka canza shi. An gano wannan? Akwai wanda za ka ƙi abin da yake yi har ya kai ga kai magana, in wanda ka isa da shi ne dole sai ka sa mai hannu. An gano wannan? Dole sai ka sa mai hannu. In kai shiru ka rabu da shi ko wallahi ranar kiyama ko haka zai riƙo ka, wallahi ku wuta tare. Yasa musamman ƙannunmu, musamman 'ya'yanmu, jama'a mu sa musu ido akan abubuwan da suke wanda ba daidai ba. Yanzu ba ku yi mamaki ba, jiya da na zo yaranmu da ke taruwa a nan suna ƙosawa kira sallah, wai na fahimci yaran nan ba fa alula ma suke zuwa da shi masallacin nan ba. Kawai abin da ya dame su a kira sallah sun yi azumi, Su ci abin da za su yi, suna yin sallah, ba su yin sallah, kawai su ƙara gabansu. Malam, suna yin sallah? Ba su yi. ‘Ya'yanku ne. Ba su yi. Ga shi ne ya faɗa, shi yana tare da su kullum. Jiyan da jiya ina jin shi yana ta gwagwarmaya da su kan ku yi alola, ku yi alola, ku yi alola. Sauran fa suna tsaye fa da 'ya'yansu da 'ya'yan abokansu da 'ya'yan 'yan uwansu, wasu ƙanninsu ne. Kawai ba abin da ya dame su, ba abin da ya dame su. Wannan abin ya ɓata man rai, na ce duk abin da ake kawo na buɗe baki ka ƙara ba su. Ya malam za ka haifa ɗa ko ɗan abokinka ko ɗan uwanka, wai ka bar shi yana abin da ba daidai ba? Wannan ne faƙa ce wallahi. Kana munafintan ɗan uwanka ko kana munafintan kanka? Ko ba komai ba ka taimaka wajen ai tarbiyyan wanda annabi zai alfahari da shi ba? Yanzu waɗannan yaran suna cycle ɗin addini irin wannan, a ce sun taso ba sa sallah, me kuke tsammani? Me kuke tsammani? Allah Allah suke kawai ai me a kira sallah kawai su buɗe baki su ƙara gaba. Wanda zai iya zuwa masallaci nan ya tsaya har a kira sallah ya tafiyan shi bai sallan ba, me ke tsammanin ya girma? Yaran nan da suke sara suka yan iska suna zuwa masallaci ne tuntuni suka zama haka. Ina ga wanda su kuma a masallacin ne suka lalace. Duk yawan adadin waɗannan yaran, kowa wai jira yake wai ni in yi magana su. Wannan aiki na ne? Wai ba wanda zai tsaye umarni da kyakkyawa kuma ya hana mummuna. Yana daga cikin ka'idan manhajin nan, ko ba mu karanta ba? Eh, amma ƙiri-ƙiri ba za ku yi ba, kuma an fara magana mu 'yan salafiya ne, ƙarya kuke yi, ku dai mai ran salafiya ne kawai. Dole ne sai ka yi umarni da kyakkyawa kullum, sai ka hana mummuna kullum har ka mutu. Babu ran da aka ce wani ya ɓata man rai wa ba za ka iya ba. Akwai wanda aka gaya mai da taushi, akwai wanda aka gaya mai da laushi, wani kuma sai ya ji duka sannan zai bi. Wannan ba daidai ba ne malam, ƙanninmu ne fa, ‘ya'yan wasu daga cikinmu ne, ‘ya'yan ‘yan uwan wasu ne, ‘ya'yan abokan wasu ne. Kawai sai mu tsilin tsilin mu mun yi alula sai mu mu ƙyale su. Ina faɗin waɗannan maganganun ne sau dan kaga musiba a wajen da ake addini irin wannan ko, to Allah kaɗai san abin take faruwa inda ba addini. Saboda saƙon ƙila zai kai ya amfanar da wasu can daban in ko ba ku amfana ba. Kalli yawan mu, a gane, amma yaran abin da suke ke, ina jin sarki na ta godo da su kuma sun ƙi. Kamata ya ce ku sai a sun da a samu wanda yake da lafiyan jiki sosai, sai a yi magana ɗaya biyu ba, shikenan kawai a tattaro su, ba wanda zai gudu, a tattaro su a sa su a kowar da masallaci a ba su kashi, sana ja ce sai a lura. Sannan gobe su riƙa reporting, duk wanda ya yi alura su ya zo ya faɗa ma sarki cewa kaga fa na yi alura zan shiga masallaci. In ba ka ba duk inda yake sai an kamo shi an ba shi kashi. To in kuka yi wannan kun sanya ma kanninsu masu tasowa security. Don yanzu waɗannan in suka kama sallah ko duk wanda ya taso da su zai koyi. In suka ƙi ko to kanninsu masu tasowa da su za su koyi. Ga kunan da sunan musulmi amma kuna haihuwan kafirai su kwana a gidanku kuma kuna ciyar da su. Yanzu Allah Allah suke sallaye su sa kayan sallah su je idi. Mun gane me bambancin wannan da kirarin yan tauri da suke cewa kafir kafir namijin kafiri wanda baya ƙananan sallah daga juma'a sai idi. Abin da ya kamata kenan a yi kawai ce to shikenan yanzu sai fa ba su kashi tukuna, sannan za a ce to ko kullum in ka yi alula sai ka zo ka gaya ma sarki na yi alula, ka gani ko sarki to dan Allah karfa ce ban yi ba. To haka ake a duk wannan wangan da an faɗi a banza can sai ka je wani gari sai ce wallahi mala a kasa ɗinku muka tsinci kaza muka amfana da shi. Ma ku kalle ku masu mutunci, matan ku masu mutunci, amma 'ya'yanku suna son kuma su fi ƙarfin ku. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Kuma duk yaran nan duk wanda ka taba zaka ji karatun Alkur'ani rau a bakin shi, haka ne?
Kana mai larabci zai, amma ci iskancin da suka ɗauko. To wanda yake da addini ya lalace, iskancin shi fa daban ne fa. Ya kare kusan wannan. Kuma waɗanda suka ɗauko shegantakan ɗaya, biyu, uku ne ba. Yanzu ko sha'awan waɗannan da muke kato da su kullum ba fa sa yi, ko sha'awansu ba sa yi. Allah shi kyauta. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ya khruju fi akhir zaman qaumun, a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane a hadasul asnan, masu ƙananan shekaru. Su ne shegun ustazan nan fa. A hadasul asnan, masu ƙananan shekaru, sufahawul ahlam, masu wautan tunani. Ya ƙununa min khairi ƙaulin nas, za ka ji suna maganganu, suna ɗauko hadisan mafi alkhairin mutane, shine manzan Allah. Yamriquna min al-islam kama yamriqu as-sahmu min ar-ramiyya, amma sun yi bare duniya da musulunci kamar yadda kibiya ke fita target ɗinta a guje. Mallakiyahum falyaqtulannahum falyaqtulhum, duk wanda ya haɗu da su, annabi ce yaƙe su. Fa inna fi qatlihim ajran, domin yaƙansa akwai lada, liman qatalahum inda Allahi, ga duk wanda ya yaƙe su a wurin Allah yawmal qiyama. Su waɗannan khawarij ake nufi. Mun gano wannan matsayin salaf kenan. Za ka ji hadisi a bakin sarau, kuma kalle za gansu matasa ne zaryan. Bisa lokacin da wasu daga cikin yaran ku suka ɗauko shigantaka, duk ne muku irin wannan ishara. An gane, za ka same su da karatu a bakinsu, amma ba su ma fahimci addinin ba, ba masu da alaƙa da shi. Duk abin da za su ɗauko ko suna da ko abin da za su tara mutane ne kawai. Yau ne suka ɗauko wancan style ɗin, su ga jama'a ba za su zo ba, sai su canza wani style ɗin. Addinin musulunci ya zo musu me wani abun bajinta wajen abin neman suna ko neman kuɗi ko neman tara jama'a. To jama'a, mu da muka san wannan tintini, ka tsammana akwai wani shege da zai zo mana da wata magana ne mu saurare shi? Akwai? Yana zuwa kawai mun san da yake. Ana hadisi al-Imam Muslim ne ya rawaito shi. To kaga waɗannan yan bid'a ne, waɗancan na baya ma yan bid'a ne, amma da san zuciya. Da za a gyara wancan na baya za su gyaru, wannan na biyu kisa ne maganin su. Kaga na annabi ya ce wanda ya yaƙe su da baki, ya yaƙe su da hannu duka ne, wanda ya yaƙe su da zuciya. Kaga waɗancan ƙananan marasa kunya ne, amma waɗannan ya ce sai an bi da makami. An gane? Kuma irin wannan shigantakan ku kaɗan kaɗan yake farawa. Kana rena abu, kana rena abu ku sai zo ya girman da ya fi ƙarfinka. Ko su waɗannan hawarijawan ɗauko na Najeriya, jama'a, farko al'amarinsu ba kaɗan kaɗan suka fara. Ana renawa, ana renawa, ana renawa, har zuwa sanda suka yi ƙarfin da maganin su kuma ya wahala, ya wahala matuƙa. Wal ma'ana bi hadha al hadith um al khawarij, sune khawarijawa. Wa qad qatalahum ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma Ali. Hakika sahabbai sun yaƙe su tare da Sayyidina Ali bin Abi Talibin fi ma'arakatin Nahrawan, a yaƙin mai suna yaƙin Nahrawan. Falihadhihi nusus almutaqaddima wa ma fi ma'anaha, ma da ce sakamakon wannan hadisin da muka gabatar da waɗanda suke ma'anan hadisin, faqad haddara immatal muslimina min al-bida'i wal mubtadi'a, malamai suka tsoratar dangane da bid'a da kuma 'yan bid'a. Wamtala'at kutubuhum, littattafansu ya cika, wa mu'allafati wal mu'allafatihim, da kuma rubutun da suka ta yi, wal mu'allafatuhum bir raddi alal bid'i wa ahliha, suna raddi kaca-kaca ga 'yan bid'a da kuma tawagan bid'an. Ita bid'an su mata raddi, jagoranta masu sha raddi, wata hadiri min dalika, da kuma tsoratar da al'umma akan ita bid'ar.
An gano wannan? Sai katu na gaba malam zai zo ya bayyana mana ga hadisai nan da wasu bayanai masu tsada dangane da khawarijawa. Kun sa abin da ya sa malam ya buɗe babi ko ya ɗauko wannan magana kan khawarij? Saboda khawarijawa tafiyan salafiyanci na ba su sha'awa. In ba ku yi wasa ba, wallahi sai su shigo cikin ku su kwashe mutane, su je su batar da su. Shi sa malam ya kawo maka wannan ka sani, kuma da su aka fara karyawa. Saboda sufaye ba sa sha'awan salafiyanci, shi'a ba sa sha'awan salafiyanci. Waɗanda ke sha'awan salafiyanci su waye? Khawarij ne. In baka san wannan ba za a samu matsala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.